أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع مني حديثا فبلغه كما سمعه، فرب مبلغ أحفظ من سامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake saduwa wannan safiya mai albarka ta Juma'a, 16 ne ko? 16 ga watan 5, 2025. Ci gaba da karatun Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, kitabun nikah. Mun karkare kitabul manasiki, yau ne insha Allah za mu shiga kitabun nikahi bi idnillah. Kitabun nikahi, an nikahu fil lughati ad-damm wa tadakhul. A gun malaman lugha in sun ce nikahu, abun da suke nufi haka. Shikenan. Ba dama da ke su fasara abu kawai suke ad-damm ko ka ce at-tadakhul. To in ka yi haka, ka yi duk biyu, tadakhul da dammu a gun lugha magana gare shi. Yasa mai Izziya ya ce nakahatil naumu al-ain wa nakahat al-hajaru akhfaf al-ibil. Don saboda akwai ma'ana wannan ma'anan tadakhul da tadamm. To wannan shine fassara. Gun shari'a in an ce nikahu aqdun ne baina zawjaini tahillu bihi alwat'u, aqdun baina zawjaini, wato kullawa da ake yi tsakanin miji da mace, da wannan ne yake halatta saduwa tsakanin su na mu'amalan aure. Wa huwa fi haqiqatin fil aqdi. In an ce an nikahu al aqdu, wannan shine haƙiƙarsa, an daura aure. To a majazi kuma fil wat'i. Amma idan aka daura aure sai kuma ba a sadu ba, an yi auren? To kaga ɗaurawan shine haƙiƙa, majazan nashi shine saduwa. Haka kuma in an sadu ba ɗaura auren ba, ya zama wani abu kuma daban. Tayyib. Qauluhu ta'ala fankihu, shi yasa suka ɗauki nikahu din, fankihu hunna bi izni ahlihinna. Ba auren mace sai da izinin wato familinta. Wal wat'u la yajuzu bil izni. Qala Abu Hanifa: huwa haqiqatun fil wat'i majazun fil aqdi liqawlihi sallallahu alaihi wasallam: tanakahu takatharu. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam: la'ana Allahu nakihu yadahu, la'ana Allahu nakiha yadahu. Wanda ya aurar, wanda ya ba kansa aure, to tsinuwar Allah gare shi. Saboda haka mace ba ta aurar da kanta sai akwai abin da ake ce masa mustasnayat, abubuwan da aka togace. Misali, tana ƙasar kafirai, mijin na ƙasar kafirai, suna so su yi aure, ba ta da kowa a ƙasar. Amma nan ma sai dai da yanzu ko ta waya a yi, ta kira wani a wani gari, a garin da suke musulmi, ga na samu miji, ka shiga ka zama wakili na. To amma da sun ce akwai mustasnayat ga wacce take rayuwa a garin da babu musulmi sai ita kadai, za ta yi aure da kanta. Wasu ka ce kawai ai wannan ayan da wannan hadisan ko da a can din ma sai dai su dawo inda za a samu musulmi yan uwansu daura, ko kuma a samu wani, a samu alqadi ko a samu hakimi sai ya zama wakilinta. Tayyib. Babu tahridi ala nikahi, babin kwadaitarwa, kwadaitar da mutane su yi aure. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن الأعمش عن إبراهيم، عن إبراهيم النخعي عن علقمة قال إني لأمشي مع عبد الله بن مسعود. Kaga da kaji isnadin nan ka san zai koma Ibn Mas'ud ne, inda ka saba isnadi da kana jin Amash daga Ibrahim daga Alqama dai, to za ka koma Ibn Mas'ud ne. Cin Alqama, cin Alqama to dan waye ne? Akwai Alqama bin Mas'ud, akwai Alqama bin Marsad. Yace ina tafiya da Abdullahi dan Mas'ud a Mina. Idh laqiyahu Uthman, Sai Uthman ya haɗu da ɗan Mas'ud, fastakhlahu, sai ya nemi su keɓe gefe guda. Falamma ra'a Abdullahi an laysat lahu hajatun, to da suka gama kenan, da Abdullahi ya ga buƙatar tasa ta ƙare, faƙala li, sai ce min: ta'ala ya Alqama. To ba ka sun gama ba, ya ga ba wata buƙatar da ta rage tsakaninsa da shi, sai ce: to bismillah Alqama, tunda dama tare muke tafiya, taho zo mu tafi. Fajitu, na zo. Faqala lahu Uthman, sai Uthman ya ce masa: ala nuzawwijaka ya Aba Abdurrahman bi jariyatin bikrin la'allahu yarji'u ilayka min nafsika ma kunta ta'ahadu. Sai shi Uthman ya ce ba Alkama, ce: Alkama, baka so mu aura maka kuyanga budurwa? Wataƙila da aure wannan budurwan zaka dawo cikin hayyacinka. Na? Yawa. Wato ba direct translation muka yi, tarjama hurriya ce. Za mu maka aure, mu baka budurwa a cikin wayannan kuyangan namu, budurwa za ta dawo da kai cikin hayyacinka. To malamai suka ce a ce idan mutum ya daɗe bai aure ba, zai fita hayyacinsa, zai kamu da rashin lafiya, a ta yin magani ba zai warke ba. To ni na ga biyu, muna tare da mutum biyu suka yi ta rashin lafiya, a yi ta au, a ce negative, a ce ba negative ba ne. Da ƙarshe wani likita ya ce: kai, ni kan kai aure ne? Ya ce bai aure. Tafi kai aure. Da ya je aure, har yau wancan kam bai dawo ba, ya dawo hayyacinsa. To shi ma har gaman ina ga wani abu ne sai Usman bin Affan ya fahimta tattare da shi, ya ce masa to maza ya je ya aure. Idan mutum lafiyayye yake kam, lokacin aure yayi bai ba auren, lokacin ya wuce bai ba, to zai fara samun laulai. Na'am. Aure ba muka ce ayi, in bai aure ba, to zai yi bai aure ba kuma yana barna, to sai ga shi lafiya galau shi kuma. A taƙaice dai har yanzu ma'anan tana nan. To ai aure. Fa qala Abdullah, Abdullah ya ce: la in qulta zaka, to tunda ka faɗi haka kam, bari ma in ƙara ma da wani abu kuma da na ji daga manzon Allah da zai goyi bayan ka kan abun da ka faɗa. Washi Ibn Mas'ud kenan. Da Usman dan Affan ya bujuran mu Alƙama aure, sai na Abdullahi ibn Mas'ud sai ce: to ni kuma ga wani abu ma da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan magana aure. Sai ya ce: laqad sami'tu Rasulullahi yaqulu man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda yake da ikon saduwa da mace, suka ce fassara ta kusa kenan da na ba'a. Wasu suka ce riƙewa. Eh, to wannan riƙewa ga magarin ma'ana kenan. Duk wani abu na riƙewa kana da iko a kansa, to kai aure. Fa innahu, yin aure, aghaddu lil basari, zai dawo da kai cikin hayyacinka, zai saka ghaddul basar, wato zaka kame daga kallon matan mutane. Wa ahsanu lil farji, shi yake garkuwa kuma ga farjin mutum. Wa man lam yastati' minkum alba'ata kenan, wanda ba shi da iko yayi aure, to fa alaihi bisawm, sai ya ci gaba da azumi kuma. Wato kamar mu ce second alternative. In ba za ka yi aure, baka da iko yin aure, amma kana da iko yin azumi ko, to ka yi azumi. Shi azumi yakan dunkutar da tunkure sha'awa. Fa innahu fa alaihi bisawm fa inna lahu wija, akwai kariya tare da azumi. Na ji wata mace ta yi fatawa tana cewa mijinta ya rasu kuma ba za ta iya yin wata 4 da kwana 10 ba ta sadu da miji ba. Kai, tana son mafita. To inda Allah ne take so, shari'a ta ce ta yi aure kafin ta gama iddar, ko kuma shari'a ta ba ta damar yin zina? Na? Kuma rantsewa da Allah ta yi ba za ta iya ba. Ta ce kai, a taƙaice magana nan, sati fa ita ba za ta iya ba. Don akwai wacce ta dawo aikin hajji ma da wannan uzuri. Ta ce kai, ina dai an ce dai ba a yi sai an gama, to ba za ta iya ba. Ga ku riƙe kayan ku. Fitina ce wannan.
Sadaki da muhalli baya cikin ba'a.
Sadaki da muhalli shine riƙewar kenan. In mun tafi akan ma'ana gama gari, shine riƙewar. Kana da sadaki, kana da muhalli, domin muhalli kam sai ka sama mata inda za ta zauna. Kuma sadaki Ɗaya sai ka haƙura wani.
Ɗaya za ka ce.
Sai ka haƙura, aya ce ta ce ka haƙura in baka da shi. Kuma maganar samun sadaki jama'a a yana da ma'anoni ko akwai majazi, ita kanta za ta iya baka sadaki, amma ba za ta yafe ma ba, za ta iya baka sadaki. To ku ba ta fatawa. Eh, ya kamata ya kuke gani yanzu ya za a mata? Ta yi azumi? Ta ce ma ba za ta iya yin ko ta yi azumi. Ai wannan ba mafita ba ce. Na? A misali yanzu kai ne aka kawo ma fata wannan, kana gaya mata wannan, to ba za ta jure ba. Da tun da dai ta fito ta faɗa, tana neman wani magana ne da za a gaya mata wanda ba a zaman Allah tana nan kan hanya kam. Yanzu ku ne za ku fitar da ita.
Azumin za ta yi kullum kawai.
Allah, har zuwa yaushe? Har zuwa a gama. Na?
Ko azumi kuma akwai wanda baya
Wani ma ƙara masa yake.
kuma ya
Na? Sosai. Ni ka akwai abun na tuna amma ba zan faɗa ba gaskiya. Akwai abun na tuna in ni ne ni da su to zan faɗa, amma cikin mutane kan ba zan faɗa ba. Amma misali mai fatawan ni da shi shi kadai ko ita kadai zan ba ta fatawa, amma ba zan gaya muku ita ba. Na. A'a. Na? Eh to gaskiyan magana abun da nake tafiya kan shi kuskure ne nima, domin irtikabu akafu darrain ne. Yawa, irtikabu akafu darrain ne, saboda ne hanyoyin gamsuwa miji da mace duka akwai su kuma wajen aure ne, haka ne? To wannan shi irtikabu akafu darrain da nake nufi, in kun fuskanci ina nake nufi. Na'am. Na'am. Na? A idan mace kam na wanda mijinta ya rasu haka ba wata 4 da kwana 10 ba ne da nasin Alƙur'ani, to illar da ta sa aka yi ko kuma hujjiyarsa? Illar abun da ai rinjaye ne wancan, mafiya rinjayen mutane haka suke, wato ba su akwai tanafur ne. Wannan rashin mijin yakan sa mace ta yi tanafur, wato ta guje ma wani jinin wani namiji, ba za ta karɓa ba. Ko sun yi auren, abin da ake bukatan ba zai yi ba. Shine wato me za a ce, wannan son da mace za ta yi wa miji, miji ya so ta, to a cikin a ƙasa da wata 4 da kwana 10 nan ba za a same shi ba. Akwai tanafur, wato wannan wancan rabuwan yana nan tare da ita, tana jin shi a jikinta, ba zai fita a cikin jininta ba. Yi wannan jimamin sai bayan wata 4 ne da kwana 10 nan ne zai fita. To in ya fita nan ne za ta iya karɓar ruwan wani namiji. To kaga wancan magana ana maganan gama gari ne. Akwai kuma duk sanda aka magana ta umumi, akwai wasu kuma da za a istisna'in su. To kaga wa'annan suna nan cikin wa'anda aka istisna'in su kenan. Ina fata mun fahimci mana. Don wannan nadir ne, kuna cewa kuma nadir kuma la yuqas. Wannan nadir ne a samu mutane wanda suka kasance wannan shine yanayin su, ba sa da yawa. To su kuma yanzu ya zaka ahkamul andar din, ya zaka yi da su? Su ma dole sai ka tanade su ahkamul andar din. Sai dai ko in zai zama akwai magunguna da za a yi amfani da su wanda suke karya sha'awa. To kaga wannan mafita ce wacce ba za a ci karo da shari'a kanta ba, kuma ba za a rasa ba a samu magungunan da suka karya sha'awa. Na don na san wani namiji ma in ya je aikin haji sai ya yi amfani da wayannan magunguna, in ba haka ba ba zai iya ba. Na'am.
Kana tambaya ka shi hukuncin abin nan bara'atul rahim ne kaɗai shi ne ya sa aka shari'anta abin da Shi kaɗai ne.
Shine hikimar kam. Eh, shi dai na sani shi kada in akwai wanda za a kare mu da shi na.
Za a iya gwada ta ciki akwai ciki ko babu.
A ban gane nan ba.
Za a iya zuwa a jaje ta. In tana da ciki za a gani, ba ta da ciki zai.
Oh, sai yanzu na fahimta. Wato bara'atul rahim wancan fa ba tabriya ba ne. Wancan da ake yi na maganan wata 4 da kwana 10 ana ce saboda tanafur ne. Misali wai don kana idda ce ake zaman jiran ciki ko ba ciki. Iddatul talaq.
Shine wanda yake na bara'atul rahim. Shi yasa aka ce kuma ai jini uku. Ai wancan ya riga ya wuce jini uku ai.
Yanzu kamar aka aure mace ba ta je gidan miji ba sai miji ya rasu. Ba ta yi ta kaba ba.
Za ta yi, saboda wancan kuma umumi ne, wancan gama gari ne ko na kowa da kowa ne, sai kadai wanda aka cire ciki sai ne ita ce mai ciki. Na'am. Don shi yasa kuma ita mai cikin kuma aka mata hukuncinta mai zaman kansa. Kai da kake magana yanzu wataƙila kana ko in tana da ciki kaga in ta haihu. Asali kuma daman can ita mai cikin kuma ba ma shine haddinta ba, shi iyakanta ba, ba wata 4 da kwana 10 ne. Ita mun karanta cewa wato aqrabul ajalain ne. Wane ne aqrabul ajalain? Ko ta haihu gobe ko kuma ta jira sai ran da Allah ya sa ta haihu. Na'am, kaga ita ila ulatul ahmali ajaluhun an yada'na ne, sharadin kawai sai ta haihu ne. Mun fahimci juna ko? Kawai mu je. Kawai dai yanzu magunguna dai ya kamata a yi amfani da su. Za ta je ta zina ne. Shi ne shi yasa a sai a bata magani. Domin tun da ta fito, don na ji wannan karatun gun Mallam Abdulrazak Haifan ne na ji. Tsakani da Allah kuma ta ce wallahi ran zai masa ta yi ba za ta iya ba. Kaga kuma shari'a ba za ta bata ta halaka ba. Ba za ta bata ta fada wa zina ba. Dole sai an samu mata mafita. Shi mafitan ake so. In za a samu magungunan za a bata ta sha magani. Na? Ba ta da? Na?
Galibi ma magungunan suke amfani da shi yake kasuwa.
Oh, energy.
Yanzu ba galibi.
Ha? To, tunda magunguna suke bada energy, sai a samu magunguna suke karya energy kuma. A'a, aka kala in wani abun ba fa rintsi ne fa. Kar mutum ya ɗauke shi haka kamar misali za ka tsorata ta da ayoyi, wani ita ta wuce wannan babin yanzu. Ta wuce. Ba da wannan za ka mata hukunci ba. In ka ce za ka mata wannan hukuncin, to tsallakewa za ta je ta yi. Ka gane? Ko kuma mu ce a ce hauka take da shi a kai ta asibiti. Wannan duk ba mafita ba ce. A asibiti ma za ta je ta yi. Kawai yanzu a samu, ni da abin na fahimta yanzu kam, inda za a samu maganin za a bata ta dinga sha, aƙalla dai a tura dai ta samu ta gama wannan takabar kam. Ko inda zai yi kaga ba saba wa Allah ba, sannan kuma an samu biyan buƙata. In wannan ta gaza, to sai wani abu kuma daban. Ai shi ne. Maganar gaskiya, wala maganar ka mai kyau ce. Za ta iya aurar da kanta. In tana da wadata, za ta nemo wanda take so, sai ta gun dama mijin wahalarsa shine yadda zai yi aure ta. Ko? A dole a samu mafita, in ba haka aka bar abun a buɗe haka, sai zama kenan kamar shari'a ta yadda musu je bayan wannan takaban kenan ta je ta yi. Na'am. Allah dai tsare kawai. Wannan shine ahkamul andar. To, ta yi azumi, in ba za ta yi azumi ba, ta sha magani, shikenan. In ta ki kuma sauran tsakaninta da Allah ne. Babu ma yu'maru bihi min tazwiji zati dini. Abun da aka ba da umarni in mutum zai aure, ya aure mabociyar addini. Musamman in kuma an kawo su ga sunan guda huɗu. Wannan mai addini ce, mai kyau ce kuma. Wannan 'yar babban gida ne, mai kyau ce kuma. Wannan kuma 'yar mene? 'Yar nasaba, ce babban gidan ai. Wannan kuma 'yar mai, ko ita ce mai kuɗi ko 'yar mai kuɗi ko mai kyau ce. To, a nan ina za a koma? Ga addinin kuma. Muka ce a kyakkyawa mai addini, 'yar mai kuɗi ko mai kuɗi mai addini, 'yar babban gida mai addini, ko duka ba? To in an haɗa su duka ba? Asali kan an rasa dai zatu dini za a ɗauka. Wato kuma wani hadisin ba umarni yake bayar ba, don na ji wani yana nasiha yana cewa ga matan da za a aura. Ko a samu mai addini, ko a samu mai kuɗi, ko a samu 'yar babban gida. Kaman a nan ne za ka zaɓi. A ce, manzo Allah na magana ne, tsarin mutane a wajen aure ga abun da ransu yake karkata zuwa gare shi. Yawa labari ne, tsari sai umarni ya zo cikin labarin. Tsarin mutane a wajen aurensu, rai na karkata zuwa ga mai kyau, rai na karkata zuwa ga mai kuɗi ko 'yar mai kuɗi, rai na karkata zuwa ga babban gida, rai yana karkata da wannan. To sai annabi ya ce to duk inda rai yake karkata nan ga wani abu ku sa shi a ciki, in akwai shi a ciki ku je ku yi auren ku, in kuma babu aka samu mai addinin ba da wa'annan din duka, to gwanda ita. Ko ba shine zancen ba? Tayyib.
حدثنا مسدد حدثنا يحيى يعني ابن سعيد حدثني عبيد الله حدثني سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم تنكح النساء لأربعين. Kun gani, mata ana auren su ne don wayannan dalilai guda huɗu: limaliha, lihasabiha, lijamaliha wa lidiniha. Fasfar bi zati dini taribat yadaka. Asalin lafazin tariba daga ƙasa, turba ce. Wannan kinaya ce abin da Balarabe ke amfani da shi, amma ba asalin haƙiƙansa da majazinsa ake amfani da shi, wato samun ribar hannu, kamar yadda mutum da ya shigar da hannunsa cikin ƙasa, in yana da sanyi, yadda ƙasa za ta mamaye hannun ko ta ina, to nan kuma wato samun rabauta zai mamaye wanda ya auri mai addini ko ta ina. Shine hikayar da suka yi a kansu. Alaika bi zati dini walau lam takun hasna'a. Alaika bi zati dini walau lam takun, na'am, ita ce hasna'a, walau lam takun zata malin, walau lam takun zata hasabin. Alaika bi zati din. Fa idza jama'at hadhihi al-awsaf kullaha fasfar biha min babi aula. To mu je babun fi tazyijil abkari, babin auren yan mata. Ne jami'in budurwa ne kam? Budurwai ba shi ne ce budare, budurwai kanuri ne fa fada budurwai ne ko? To shine jami'in abkar uruban. Wato a cikin suratul talaq ne Allah ya kawo sai tarim ko sayyibatin wa abkara. To bikru kowane abu sabo, sabon abu da aka haife shi sabo ne. Misali bishiya in ta fara, bishiyar mangoro, shekarar farko da ta fara yaya, ɗan farko a cikin bishiyar shine bikru a cikinsu. Shine abin da ake nufi, sabo kawai ake nufi. To kamar kwai wanda ya fita daga kaza, wato da ba taɓa haihuwa ba, farkon haihuwarta, ƙwan farkon shi ake ce masa bikru. Kazalika kuma ɗan adam da budurwa ta haife shi, wato shine ɗan farko, ana ce masa bikru kazalika. Kaga ko ina dai in abu ya zama sabo ne, to ana ce masa bikru. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا أبو معاوية أخبرنا الأعمش عن سالم بن أبي الجعد عن جابر بن عبد الله قال قال لي رسول الله، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini tazawwajta Jabir? Bab Jabir ya asaran wato mai ɗakin sa ta rasu ta bar 'ya'ya guda bakwai, a wani lafazin takwas, a wani lafazin tara, kai bakwai tara. To daga baya an masa gaisuwan ta'aziyya kwana biyu uku misali, an dajiya lokaci, manzo Allah ta mai shi kan ka samu ka mai da gurbin matarka? Sai ce eh, ya mayar. Sai manzo Allah ya ce budurwa ka auro ko bazawara? Sai ya ce ya Rasulullahi, bazawara na aura. Sai annabi ce kash, da ina ma a ce ka auri budurwa ce. So a wani a Bukhari Jabir ya ce wancan ta bar min 'ya'ya da yawa, to na je na yi nazari, in na auri budurwa na kawo musu irin su ne, ni ma yayan nawa akwai wanda suke sun girma, kaga kenan na kawo damuwa kan damuwa ne. Amma da tunanin da yake nan shi kaga shi a nan da yake shi ba wai ba biyan buƙatar ransa kawai ba ne damuwan shi, wa zai share masa, wace ce za ta share masa damuwan nan yau? Domin ba kowace karamar yarinya ba ce za ta zo ta tadda 'yan mata a cikin gidanka kuma ta yi control ɗinsu. In kai garaje bin su kawai za ta yi a dinga a lalace a gidan gaba ɗaya. To shine sai ya nazari yawa, ya dubi maslaha ba sha'awa ba. Sai manzo ya ce halla bikran tula'ibuha wa tula'ibak, ina ma ce da budurwa ce ka aura, za ku yi wasa tsakaninku. Wato ita ba za ba ta iya wasa ba. A ba haka ba ne. Rai dai kam ka ɗinka, kana da kaya ko kala nawa ne a duniya, to sabon da aka kawo ma shi daga gun ɗinkin nan kana haba haba sa shi. Haka ne ko ba haka ba? Wataƙila a cikin kayakin akwai wanda yake ma daɗi sama da shi, amma shi kuma ana sa shi ne don me?
Don sabontakansa mana, don sabontakansa. Dan adam ransa na karkata zuwa ga sabon abu. Shi yasa kuma sunan bikir din ya zo dama sabo sabo sabo, duk inda yake sabo ne. Haka zalika rai kuma yana son abu sabo. Shi yasa ba wai wancan don bata iya ba ne. Ai shi ma'aikin Allah da yake ba auren sha'awa yayi ba. Malaman tarihi sun ce sun bi diddigin auren manzo Allah duka ba na sha'awa ciki. Aure na maslahan addini kawai, masalihuddin ne kawai annabi yake yi. Shi yasa kuma ya dinga ɗaukan zawarori, ba ruwansa da haka da haka. Yanzu kamar misalin wannan Saudatu bintu Zam'a, in ka dubi irin yanayin auren ta da manzon Allah, in mu ne ba za mu yi wannan auren ba. Amma fa haka manzon Allah ya kwasa ya je ya aure ta hakan. Kafin ma ya aure ta ta tsufa. Wacce rabu da ta tsohuwa ce, ya ɗauko kuma tsohuwa. Me yasa? Lokacin Saudatu bintu Zam'a ta musulunta, babanta ya musulunta. Sai yayi sha'awan tun da ta musulunta a wannan yanayin nata, ga mahaifinta, wani hanya zai bi ya taimaka mata? Shine take tana da babban rabo, ta dawo gidan manzo Allah, ta zama cikin umma. Ai ta yi rabo wannan, taimaka mata manzo Allah yayi alaihi salatu wassalam. Bare kuwa ya fi mata. Da aka ce za a sake ta, ce a'a, me yayi zafi haka? Maganan kwana ne, ni na yafe nawa, a ba duk wanda aka ga dama, ni na yafe da kaina. Gwanda ni ya zama ban da kwana akan a ce annabin Allah ya taba aurata kuma ya sake ni. Ta yankale ko bata yi ba? Na'am, ta haƙura. Babun don zai zo a wani lafazi, wato annabi ya masa addu'a akan wannan bazawarar da ya aura. Kun ga kenan wancan manzo Allah ya faɗa ne a babin kuɗaitar da shi wajen yin budurwa, ba wai wa'annan din don an yi su akwai matsala ba ne. Cewa ya barakallahu laka ko fa innahu qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam zalika halla wa taraka sab'a banati, ya ce karitu an aj'alahunna mithlahunna, barakallahu laka. Sai annabi ya ce to Allah sa albarka a cikin abun da kai. Babu nahi an tazwiji man lam yalid minan nisa'i. Hadisin nan ya zo ne wajen hana auro matar da ba ta haihuwa. Mata in ba ta haihuwa kada aure ta, sai dai Allahumma in kana da 'ya'ya rututu, yanzu kuma kana so ka huta, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai mace da ba ta haihuwa, ga hadisi zai zo karara zai gwada mana cewa ba a son auren macen da an san tabbas ba ta da haihuwa, domin abun nufi da auren muradin ba zai samu ba. Amma kai ka shirya za ka aure, ina za a same su? Ba mata da ba ta haihuwa fa, sai wanda ba rabuwa tsakaninka da ita, tana barin ka za ta je ta haihuwa wani. Na qala Abu Dawud na
Wanda Allah bai kaddara mata haihuwa ba da.
Ba su da yawa. Qala Abu Dawud kataba ilayya. Abu Dawud ya shigar da wannan babin, bai da alaka da tarjaman babinsa wannan da za mu karanta yanzu. Kataba ilayya Husayn ibn Hurayth al-Marwazi حدثنا الفضل بن موسى عن الحسين بن واقد عن عمارة بن أبي حفصة عن عكرمة عن ابن عباس قال جاء رجل إلى النبي. Wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala ya ce inna imra'ati la tamna'u yada lamisi, matata duk wanda ya kawo mata hannu ba ta mayarwa. Qala ya ce garrifa, to ka kore ta. Qala ya ce akhafu an tatba'aha nafsi, ina jin tsoro kan in karkata kuma inda take in dinga binta. To shi ma lamis ne kenan. Fa qala ya ce fastamti' biha, ci gaba da zama da kayanka. Anan ba zan tsawaita fasara ba. Haddathana Ahmad ibn Ibrahim. To don a maganan yadu lamisin nan an yi maganganu masu yawan gaske. Wasu suka ce a yadu lamisin wato kyauta take bayarwa, tana yawan kyauta, har da kyautan kanta. To malamai suka ce fa in yana nufin mazinaciya ce fa, shi da kansa ba ya yanka wuya, domin ba yadda za ka yi gaban annabi ka zo ka ce matar mazinaciya ce, illa in an tabbatar mazinaciya ce a jefe ta, ko kai kuma kama bulalar rajam. Akwai hatsari cikin maganan, shi yasa na ce ba zan yawaita fassara a ciki ba, don kar ka ji maganan kawai ka zaci shi kenan an wanye ba. In dai ba sama masa mafita kan wannan maganan ba, ya kawo damuwa ne. In namra'ati la tamna'u yada lamisi, da kake nufi? Yanzu ni cikin jama'a yanzu in ce wallahi mata ta yawan kyauta take da shi, to an dinga min fasarori kenan. Sai aka yi mata tana yawo kawai ma, alhali majazin yawo kai ba ka yi, tana yawo, mata tana yawo, me ake nufi? Wani fasara ce ta daban, cewa mace tana yin wani abu ne daban. To yadu lamisin ya fi shi muni ma. Mata ta duk wanda ya mika mata hannu zai shafe ta, Ba za ta hana ba, kai me kenan? To kana fitowa ka ce me ne, sai ce to bismillah, ku zo dukanku, kawo shaidu. Na'am. Sannan kuma innal ladzina yarmuna al-muhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, ba tana nan ba? To dole wannan mutumin na samu masa mafita, tunda shi ne yayi ya saye kayansa. Kai kuma in ka zo ka masa karara, to sai mu ce to me yasa ba masa hukuncin kazafi ba? Don kazafi na da hukunci a nassin Alqur'ani. Saboda haka abin da suka karkare kansa, suka ce akwai mutane da yawa, wato yanayinsu zaka samu akwai namiji yana yawan kula mata, alhali bai taɓa yin zina ba. Amma mu muna da yare, duk sanda aka ce yana yawan kula mata, kama akwai ilfitat cewa mazinaci ne. Kuma zai yiwu mutumin wani yana yawan kula mata amma bai taɓa yin zina ba shi. Akwai matar da tana sauraron maza sosai amma bata taɓa yin zina ba, wato hira suke yi, zama suke kaza, amma maganar zina ba sa yi. Yana faruwa a cikin mutane. Suka ce tun da yana faruwa, gwanda mu yi ƙoƙari mu sa wancan sahabi a cikin lissafi wayannan, don mu samu me? Mu samu hutu. In ba haka ba kuma ya me yasa manzo Allah bai masa hukuncin abun kazafi ba? Allah samu mun gane me yake nufi. Mai khalas. حدثنا أحمد بن إبراهيم حدثنا يزيد بن هارون أخبرنا مستسلم بن سعيد ابن أخت منصور ابن زاذان عن منصور يعني ابن زاذان عن معاوية بن قرة عن معاوية ابن قرة. Me yasa Muawiya bai yi Muawiya ba? Ga an kuma ismu la sarif. To a cikin dalilan da suka hana sarf wanne ne? Na?
Abu nan tasniya ne ba alam da tasniya.
Tasniya ko ta'nith? Tasniya ko ta'nith?
Ta'nith.
Yawwa.
Ta'nisul
Ta'nith, ta'nith da alam. Aka ce duk sanda aka kira suna balarabin suna, amma sunan na ina karɓan sunan mata, ta'un ɗin yana karɓan mace ai ko? Sannan kuma sunan a bayyane shahararren suna ne, ba ɓoye suna ba. To a dalilai guda biyu nan sukan hana shi karɓan kasra. Kun gane? Tayyib. In kuma da ajami, ajamin suna ne ma yakan hana. Yanzu balarabin suna ne Mu'awiyatu, kuikuyon kare su ce masa Mu'awiyatu, amma fasaransa ba. Na'am. Mu'awiyatu ibn Qurra amma Aqil ibn Yasar qala jaa rajulun ila an-nabi, wani mutum ya zo gun manzo Allah, fa qala inni asabtu imra'atan dhata hasabi wa jamali wa innaha la talidu, afa atazawwajuha? Qala la. Kun gani ko? Manzo Allah wani ya zai ce ya Rasulullahi, na samu ta gangariya ko galleli ake cewa wai gangariyar mata, galleliya, galleliya ana cewa eh zai ɗauka galleliya ko? To wannan ya fi dacewa da kalma. Eh, na fahimta. Galleliya ita ya fi dacewa da wannan kalma. Na ƙwarai kuwa, idan ce aka yi nan gun. Asabtum ra'atan za ta hasabi wa jamalin, galleliya, ga babban gida ga kyau, matsalar ta kawai ba ta haihuwa. Wa innaha la talidu, afa tazawwajuha? Ba ta haihuwa, zai kash ba ta haihuwa, zan yi auren ta? Manzo ya ce kar ka aura. A'a, wani kuma ya ce daidai kenan. Sun mata thaniya, to shi ma wannan ne iri wannan ne, wancan din iri wannan ne. Sai kuma ya manta ya zo, sai kuma zuwa, sai shi ya Rasulullahi, ga fa abin da nace ya fa qala annabi shi tazawwaju, sannan sai ba da umarnin ga magari, in za ku yi aure, ku yi auren mata alwaduda, waɗanda suka iya soyayya, mata waɗanda suka soyayya, wato kana son ta tana son ka. Wannan shi yafi a daɗe ana yi. Amma an samu ɓangare ɗaya, an samu wato law a ɓangare ɗaya, to in an daɗe kaɗan zai bayyana. Ala kuma ƙaddara kai ne baka so sosai, to a kwana ta zai bayyana, yau da gobe zai bayyana shi. In ita ce yafi muni kuma, gwanda kai kana da hankali ma za ka iya ɗan dannewa ka haƙura ka nemo wata. To ita kuma da ta san ba za ta iya nemo wani ba, to dole kawai ta yi gudun fita. Ka san kai abin da zai baka nutsuwa ka danne ƙwarai da gaske. Ita kuma fa tana da wannan mafitar, to kawai gwanda kawai ta taka gini ta fita kawai, ya fi mata sauƙi. Na ba ku labari akwai matar da ta yi aure da daɗe, ta daɗe da mijin da suka hayayyafa, sai mijin ya zo ya rasu. Ranar da ya rasu da daddare, baƙi sun Sun tashi, wasu kuma sun keɓe. Daga ita sai 'ya'yanta a ɗaki. Sai ta ce musu, to alhamdulillah, ina muku ta'aziyar mutuwan babanku. Daga nan fa kaga ta ba da kanta ita. Amma bari in gaya muku yara, ni yau kamar an sauke min dutsen Uhudu nake ji sosai, daɗi kawai nake ji a cikin raina. Har an hayayyafa, har rayuwa tana neman ƙarewa, amma da yake abun na dangane da ba ta son, wallahi ba ta iya haƙuri ba sanda ta furta shi. Sai ta ce, to ina muku wasici, mazanku da matanku, kar wanda ya kuskura ya yi auren da baya so, domin akwai cin rai a cikinsa. Za ka dawo cikin masifa da ƙuna a cikin ranka, kuma baka da ranar fita ciki. Yanzu wannan mutuwa ce kawai ta kawo min mafita. Kaga ta bar sako babba. Saboda haka manzo Allah ya yi gaskiya da ce fankihul waludal waduda. Na'am. Sosai.
Ko ba zai taɓa ba shi ko bai da kuɗi da zai ƙara Amma kullum addu'a Allah ya
Allah. A to shi ya tafi ma. Ya za a yi sai shi, a wani ai zalunci ne. Shi bai taɓa yin addu'a ya tafi ba sai ita. Allah sa ya riga ta. Tazawwajul waduda, ku auri abokan soyayya, amma kuma masu haihuwa. Domin in an haɗa abu biyu, ka ci riban aurenka, ka ƙara wa musulunci ka yi wa musulunci hidima. Nan an haɗa ma'anoni guda biyu. Amma fa sai 'ya'yan waɗanda nagartattu ne da kai za ka yi alfahari da su fa tukunna. Yawa ba ka haifi 'yan tasha da kai ma kana neman tsarin Allah da su, sannan kuma ka ce za ka yi wa annabi alfahari da su shi. To fa inni mukathirun bikumul umama, ina jiran tashin kiyama an tashi ana neman wato al'umma da safi yawa masu zuwa aljanna ba, to inna wasu ka bayyana ina jin daɗi. Mukathirun bikum, sai in gwada annaba in ce gashi ya zo a bayan ku, amma Allah ya mini baiwa, na yi ƙoƙari Allah ya yarda. Ku duba duk wa'annan al'umma musulmi ne yan aljanna suka zo a bayan ku. Wannan shine takathur. Amma ba yan aljanna ba ne, ai shi ma kuya zai ba zai yadda ku haɗa ido da shi ba. Ba akwai la yukallimu la wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim yawmal qiyamati ba. Ina Allah zai tsaya zai kalli wa'annan balle annabinsa. Saboda haka in mu yi ƙoƙari ba a haifi a auri masu soyayya waɗanda suke yawan hayayyafa amma ba tarbiyya ba kuma. Tayyib. حدثنا حسن بن علي رحمك الله سمعت يزيد بن هارون يقول رأيت مستسلما، مستسلم ابن يزيد suke ce masa مستسلم ابن سعيد kai الواسطي، مستسلم ابن سعيد الواسطي، فكان يقع يمنة ويسرى. قال الحسن بن علي لم يضع جنبه إلى الأرض 40 سنة. Wai shekara 40 bai bacci ba, bai kwanta bacci ba. To قال أبو داود مستسلم بن سعيد ابن أخي وابن أخت منصور الزازنة مكث 70 يوما لم يشرب الماء. Ya kai shekara kwana 70 bai sha ruwa ba, wato yana azumi. To wayannan ire-iren wayannan abubuwa za ka dinga ganin su a cikin littattafan tarihi, musamman na tabi'ai. Wani abu in bai ce yana koyi da annabi ba ne, kansa ba mai cajansa da kuma ai kansa yake ba. Amma in ya zama ya ɗauke shi a matsayin shiriya ta annabi, to wannan dakatar da shi ake kai tsaye. Misali mutum ya kwana ya shekara 40 bai bacci da wasa ka ko Allah ya ce wajen annan laila libasan. Amma akwai waɗanda Allah ya hore musu, ko da ba a sa su ba, su suna sa kansu wajen riyadatun nafsi suke ce masa. Ibn Qayyim ya kawo irin wayannan maganganu a cikin littafinsa. Menene littafin, sunan littafin nan ne? A Hadil Arwah. Littafin ya kawo irin wayannan maganganu na wasu mutane wanda suke da yawan ibada. A cikin ce to duk ibadan da ta zamana takan sa ta'tili, wato barnata dokokin Allah, to wannan ibadan mazmuma ce, ba su irin wannan ibada. Amma in bata ci karo da komai na ta'tilu shari'i ba, shari'an Allah yana tafiya kiliya gare shi, kuma yana zuwa sallah cikin jama'a, kun fahimta, baya cutar da al'umma, to me ya shafe ka da shi? Ya je shi kayansa shan. Saboda haka kwana shekara 40 an ambaci wannan da yawa cikin mutane. Wani sai da rana yake yin bacci, ana nufin yana yin bacci da daddare, baya yin bacci sai da rana. Kun gane wannan magana? To ai yanzu in ka samu ma a direbobin bus ma ƙasashen Larabawa nan, wasu sai su wannan shekaru ba su bacci ba, saboda motan karɓa karɓa ake yi. Akwai wanda yake shi direban dare ne, akwai direban rana, saboda business ɗin baya yankewa dare da rana, Hidima ake yi. To kaga in mai boss zai iya kwanaki yana bayan bacci da daddare, mai ibada za a iya yin sama da shi. Tayyib. Babu fi qawli ta'ala azani la yankihu illa zaniyata. To me aka nufi da wannan aya? Mazinaci sai mazinaciya auren su. Wato kamar wa hurrima zalika alal mu'minin. Ba yadda za a yi Allah in ka ɗauke shi ma'ana wato ta zahiri kenan. In mutum mazinaci ne to mazinaciya zai auro. Saboda ba yadda za ya zama shi mazinaci sai kuma ya je auro wato kan mace kamammiyar mace, ba yadda zai yi don zai cutar da ita. Shi fasiki ne, ita kuma mu'mina ce. Amma man kana mu'minan kaman kana fasikan ba zai yiwu ba. To wannan shine fassara ta farko. Amma bari mu ji su kuma malaman hadisi me za su ce. Wata mamuha aw mushrika wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikin wa hurrima dhalika ala almu'minin. Wato mazinaci baya cikin sahun mu'minai. Mazinaci musulmi ne, amma mu'mini bai hau wannan matsayin ba tukunna. حدثنا إبراهيم بن محمد التيمي حدثنا يحيى عن عبيد الله بن الأخنس عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن مرثد بن أبي مرثد الغنوي كان يحمل أسارى بمكة. وأنا هركان سيدا بايني. وكان بمكة بغي، أقول وتكاروا مكة كو كاروا أبن نندي مزناتي يقال لها. Da aka ce baghi kam mafi yawa an kawo lafazin baghiyu, to akwai mai ma'anan zalunci, akwai ma'anan zina. Baghi a Qur'ani ya Allah madaukakin sarki ya kawo shi maganan Maryam alaihi salatu wassalam ko amma kana ummuki baghiya, bai ce baghiyatan ba, don saboda ana kawo maganan baghi dai ba karuwar namiji, mace ce kawai suna karuwa. Akwai wata karuwa a Makka ana ce mata Anaq, har da sunanta aka gane. Wa kanat sadiqatuhu, kuma suna tare. Qala ji'tu ila an-nabi, naje gun manzo Allah, fa qultu ya rasulullahi ankihu anaqan, ina yanzu zan yi auren anaq. Fa sakata anni, sai ya shiru. Fa nazalat. Waye ne wannan? Martad Ibnu Abi Martad al-Ghanawi, sahabi ne. Yanzu ya ba manzo Allah shawara akan wata mace da yake so ya aura, sai annabi ce ya shiru. Fa nazalat, sai aya ta sauka. To tun kaga yanzu da a ce mazinaci ne zai je auri kayansa, amma da yake ba mazinaci ba ne, da ya nemi shawarin zai auri mazinaciya, annabi ya yi shiru jiran wahayi ne. To ga kuma wahayin ya zo, wazaniyatu la yankihuha. Amsa ta zo ko ba ta zo ba? Mancan matar mazinaciya ce, bai dace kai ka aure ta ba. La yankihuha illa zanin mushrika, kuma dama zina haramun ne gusu. Tayyib. Fada'ani fa qaraha alayya, annabi da tashi bani amsa, aya kawai ya karanta min ya bani da sauran. Wato tafsirin je in yi wa kaina. Fa qaraha alayya wa qala, sai ya ce la tankiha, kar ka aure ta saboda mazinaciya ce. Na?
Wani malami ce lokacin da ya sami shi ne mai amma in ta tuba.
Eh, gyara yake so yayi. Gyara ne suna shi. Ai yanzu dai asbabun nuzul dai ba wanda ya ce mi wannan ko ba haka ba? In dai fassara ce wacce annabi yayi wa aya, shi ce ƙarshe. Ba zai hana wasu malamai sun faɗi wasu maganganu ba gaskiya, amma dai wannan ita ce gangariyar fassara, domin annabi ne ce wa zaniyatu, wancan kenan al'anaq ita ce zaniya, wa zaniyatu dukun ga kuma da ma'arifa. Abinda ma'arifa take gana da mu a nan, in an yi zancen abu aka kawo ma'arifa, zan iya auren wance, sai aya ta sauka. Da annabi ya sai yanke daidai inda buƙatar take, sai ce wa zaniyatu, a wato amma zaniyatu allati anta turidu zawaja biha, shine zancen, kar ka aure ta. Kuma ga lafazin cewa kar ka yi, ya bayyana ita ce ko bai bayyana ba? Saboda haka wato lokacin da suka yi su ne mazinata. A'a, ba zai hana mutum ya yi abu, misali laifi ne, ka tuba Allah ya karɓa, in ka daina aikin ba za a kuma cajanka da aikin ba ai. Haka ne? Shi yasa a ƙarshe Allah ya ce illal ladina tabu min ba'di fa inna Allaha ghafurur rahim. Na'am. Har dai yanzu dogon magana ne. Yanzu wannan da ya zo yana so ya aure wata mace, an manzo Allah ai bai ce sai an kawo shaidu ba.
Ai mai yin abu ya bayyana, bayyanarsa iqrar aula min ash-shuhud. Bayyana wato mace misali ba ta yi aure ba sai ga ciki, to wa zai ji tsoron cewa zina ta yi? Wannan ba magana buƙatar shuhud, al-iqrar aula min ash-shuhud. Tayyib, wannan ɗaya ne cikin fassarorin wato mazinaci baya aure sai mazinaciya. Wa yu'aridu zalika hadith Ibn Abbas al-mazkur fi bab alladhi qablahu, fa innahu fil istimrar ala nikahi az-zawjati zaniyati, wal ayatu fi ibtida'i an-nikahi, fa yajuzu lirrajuli an yastamira ala nikahi man zana wa hiya tatahu. Sannan idan misali mutum yayi zina da mace, ai shari'a ba ta hana shi aure ta ba, saboda asalin lafazin shi zina kansa haramun ne, matar kuma halal ne a aure tsakaninsu. Saboda haka wannan zinan da ya yi ba zai hana ci aurenta ba, amma daidai sun yi zina dai dukansu kan ko sunan mazinata kafin su tuba ya hau kansu ko bai hau kansu ba. Wannan shine dama abin da ake muradi.
Macen da ta yi zina, in dai ta yi zina, to ba za ta gushe ba sai ta haifi
Ko ta tuba? Shine tambayan kawai. Ko ta tuba? A ka san fa malamai fa akwai ƙarin gishiri fa harkar malanta daga ƙarshe. Wani abu in an zo babin tsoritar wannan ana ɗan sa gishiri don mutane su nesanci abu, a kyamatar da mutane abu, amma a yi maganan yadda take. Misali yanzu mutum ne ya yi zina sai ya tuba tsakaninsa da Allah kuma bai kuma yin zina ba, a gun Allah ba mazinaci ba ne. Haka ne jama'a? Matar da ta yi zina sai ta tuba, domin fara sabai akwai wanda suka zo, Allah da kansa ya ce idza ja'aka almu'minatu mubayinaka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznin. Sai ya ce masa me? Fa bayyihunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Tuba idan mutum yayi akan aiki laifi ko tsakaninsa da Allah shi kadai yayi, Allah kam yafe masa zai yi. In ya so ku dinga kallon sa da wannan, amma gun Allah ba haka yake ba. Me ya rage mishi? Ko yake bauta ko Allah? In dai ya zama tsakaninsa da Allah yayi lafiya, clean ne tsakaninsa da Allah, don kuna kallon sa da wannan, agun Allah ba zai dawo kuma haka yake ba. Almuhim cewa idan mace ta yi zina ta yadda ruwan wani ya shiga cikin jininta, za ta shekara kaza Allah bai karɓi ibadan kaza ba, wannan mubalaka ce jama'a. Tuba idan mutum ya tuba sadiqan tuba, Allah yana karɓa. Wannan shine abin da hadisai da ayoyi suka bayyana. Amma babin tsoritarwa ba hana mutum ya tsoritar da mutane don nesantan abu ba, amma an zo babin karatu da tafsili kuma sai a yi shi yadda yake. Ba hana maganar tsoritarwa, wannan abu ne mai kyau a tsoritar. Sannan kuma sai ya haifi mazinaciya, to laifuka nawa mutane suke yi su tuba kuma ba su haifi irin masu yin wannan laifin ba? Zina laifi ne cikin laifuka, ko ba haka ba? Kabira ce cikin kaba'ira. Lalle zina na daga cikin manyan laifuka, tunda kaga Allah ya sanya masa hukunci, domin duk laifin daga Allah ya sa masa kafara a duniya, ya sa masa wato haddi a kansa, babban laifi ne, babban laifi ne. Saboda haka mutane su guje shi aslan. Amma idan mutum yayi ya tuba, babu kuma yadda za shi Allah ya jarabce shi da haifan mazinata. Su kuma in sun zo sun yi dama laifin nasu ne cikin fayil ɗinsu za a sa, ba nasu za a sa ba. Shi ya riga ya tuba, Allah shi ne masani. حدثنا مسدد وأبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن حبيب حدثني عمرو بن شعيب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ينكح الزاني المجلود إلا مثله. لا ينكح إيه؟ الزاني المجلود. Mazinaci wanda haddin bulala ta hau kan shi ba zai aure ba sai irinsa. قال أبو معمر قال أخبرنا حبيب المعلم عن عمرو بن شعيب. To nan gun yana bukatan taliki kaɗan. Wannan gun Allama Muhammad ibn Ismail al-Amir fi a cikin Subulus Salam na sharhin Bulughul Maram cewa fil hadithi dalilu ala annahu yahrumu ala al-mar'ati an tazawwaja biman zahara zinahu. Mace ya haramta ta auri mijin da ya bayyana fasiki ne, to ka ta aure shi. Yanzu suna daina auren su don ya bayyana su fasikai ne, suna dainawa? To wala alla alwasfa bil majludi bina'an ne ala al-aghlabi fi haqqi man zahara minhu zina. To aka ba a nufin wai mutumin da ya zina aka kama shi aka yi bulala, kaga shi wannan bulalar ai kafara ce gare shi, matsayin tuba yake gare shi. To ba a nufin wanda aka kama shi aka masa bulala, ko bayan an mai bulala kenan sai ya auri wacce a nemo wacce ta taɓa yin zina aka mata bulala. A'a, wai in yayi abun da haddin bulala zai hau kansa.
Mafhum? To har yanzu dai ma'anan la yankihu illa zaniyatan ne take tafi. Wa kadhalika zaniya. To wannan ɗaya ne daga cikin zantuka akan wannan hadisi. Sai ya kawo wata matsala, ya ce qala al-Imam Shafi'i, an yi maganganu guda biyar akan wannan, in ji Imam al-Mundhiri. Walil ulama fi ayati, wannan ayar da muka azani la yanki, maganganu guda biyar, kamsatu aqwalin. Adwa wasu kace ayar ma mansukhiya ce. Wannan shine ra'ayin Ibn Musayyib, wanda mutane gaskiya ba su yadda masa da wannan maganar ba. Na tun abu na ra'ayi, ra'ayi shine fahimta. To yayi fahimtar sa, mutane ko ba su karɓa ba. Imam Shafi ya ce alqawlu fiha kama qala Sa'id ibn Musayyib insha Allah annaha mansukha. Imam Shafi ya ce shi ma fa yana goyon bayan mene? Qala ghayruhu an-nasikhu laha wa ankihu al-ayama minkum. Ku karasa ayan. Wasalim min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wal yasta'fi alladhina fadakalat az-zaniyatu fi ayam al-muslimina. Wa ala hadha aktharu al-ulama yaquluna man zana bi imra'atin falahu an yatazawwajaha wa li ghayrihi an yatazawwajaha. Wanda ya zina da mace ba zai haramta mata ya aure ta ba. Lafazi na biyu ko kauli na biyu, annan nikaha hahuna alwaqa'u ne, wal muradu anna zani la yudawi'uhu ala fi'lihi wa yusharikuhu fi muradihi illa zaniyatan mithluhu aw mushrikatan la tuharrimu zina. Zance na biyu shine, wato duk mutumin da ya tashi zai yi zina, to mace da ba aikinta ba ne ba za ta yadda masa ba. Kun fahimta? Zai iya yiwuwa kenan shi mazinaci ne ya nemi wata wacce in ba mazinaciya bace ba za ta yadda ba. Wannan shine fasara ta biyu. Zai zama kenan sai ran da ya samu mazinaciya ce za ta yadda sai su yi. Ran da duk kuma ya ci karo da wacce ba mazinaciya ba, ta tafattake shi, ta kunyata shi. Wannan shine zance na biyu. Zance na uku, wato shi yasa Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin, yani alladhina yamtathilu awamir Allah wa yajtanibu nawahi. Na uku, anna zanil majludu la yankihu illa zaniyatan majludatan aw mushrikatan wa kaza zaniya. Wasu suka ce a'a, idan mutum ya taɓa yin zina aka masa bulala, to sai ya tashi zai aure, ya samo wata wacce aka mata bulala mazinaciya, su je su yi auren su can. Kaga yanzu dukansu kowa da tabo kenan. To wannan shine zance. Zance na huɗu shine anna hadha kana fi niswatin kana ar-rijalu yatazawwaju ihdahunna ala an tunfiqa alayhi mimma kasabathu min az-zina. Wasu kuma suka ce a'a, idan mutum ya auri mace sai ta zama tana masa shefene da kuɗin zina, wato da can ta yi zina ya ishe ta, ta tara kuɗi, sai ya zo ya aure ta daga baya. Da ya aure ta sai ya zama na kuɗin duk da suke shefene da su, shi kuma bai da shi, kuɗin duk da suke shefene da su kuɗi ne da ta neme su da zina. To kenan shi ma ya shiga. Mafhum? Inda ana ciyar da shi ne da mahrul baghi ne, mahrul baghi haramun ne, ka kuma ya sani, sannan kuma ya zo yana ci, to shi ma zani ne naka zaniya ta wannan ɓangaren. Wannan zance na biyar shine annahu amun fi tahrimi nikahi zaniyati al-afifi. Wannan shine abin da muka fara faɗa tun farko. Aya ce gama gari akan duk wani kamamme Allah zai tsare shi daga auren mazinaciya. Kuma wannan shine hankali fi kamawa. In dai mutum kamamme ne, Allah zai tsare hannunsa. Duk sadda ya nemi aure ya ga abun ya masa haka haka, to kar ya je ya dinga jin haushi, bai san abun da Allah ya kare shi ba. Kun fahimta ko? Domin ita zina ba a goshi ake rubuta ta ba, hali ne ko? To kenan Allah zai tsare shi. Wal afifatu ala zaniya, wallahu a'lam. Ita ma kuma kamammiya, in dai mutum mazinaci ne ya zo neman ta, za ga an yaka an yaka abun ya warware, bai yi ba, Allah ba zai yadda ba. Wannan shine abun da aya, zahirin aya kuma yake bayyanawa. To sai Nasa'i rahimahullahu da Imam Tirmidhi suka rawaito da hadisi daga Abdullahi dan Amr ibn al-Asi daga manzo Allah. Duk da Tirmidhi ya ce hadisi ne garibi, la na'rifu illa min hadha al-wajhi, cewa Allah ba zai yadda ma mumini, wato menene, kamemme, mumini kamemme, Allah ba zai yadda masa ya aure mazinaciya ba. Haka mazinaciya ba mu'mina kamammiya, Allah ba zai yadda mata ta auri mazinaci ba. Wannan hadisin ya zo cikin Imam Nasa'i a cikin Kubra da kuma Tirmidhi a cikin Jami'u Tirmidhi, ya ce hadisi ne hasanun garibun. To Tirmidhi ya ce hadisin hasanun garibun, akwai ɗari ɗari a kansa da hadisi wajen inganci. Hadisin da ƙarshe da ya rage حدثنا مسدد وابو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن حبيب حدثنا عمرو بن شعيب عن سعيد المقبري عن ابو قال قال رسول الله لا ينكح الزاني المجلود الا مثله. Wannan mun gama shi ko? Za mu tashi babun fir rajuli yu'tiqu amatahu thumma yatazawwajuha. Babin mutumin da ya yanta baiwa tasa sai ya taka ta. Eh mana, shine takawar. Ya an gaya ma ya yi biki ne?
Matsayin da zama yancin da sadaki.
Na'am. Daga nan ya sata cikin sam kawai.